Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya caccaki Abba Gida Gida a kan sukar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda Gandujen ya faɗa wa Abba maganganu masu jan hankali. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin jin yadda ta kasance tsakanin Gandujen da Abba Gida Gida, sabon gwamnan jihar Kano. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya caccaki magajinsa Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa sukar shirin Naira biliyan 500 na tallafin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda shugaban ƙasar ya ɓullo da shi domin rage wa talakawa raɗaɗin cire tallafin man fetur. Idan za a tuna dai, Legit Nigeria ta rahoto cewa gwamnatin jihar Kano ta yi ƙorafi kan rabon Naira biliyan 500 na tallafi da za a raba domin masu ƙananan sana'o'i. Sai dai an buƙaci gwamnatin jihar Kano da jam'iyyar NNPP da su samar da ingantaccen shiri wanda zai rage raɗaɗin da mutanen jihar suke ciki, ba wai su ringa neman makusa ba a shirin gwamnatin tarayya na rage raɗaɗin tallafin man fetur. Ganduje ya maida wa Abba martani mai zafi, inda ya fara da cewa a yayin da wasu jihohin suka kafa kwamiti na wucin gadi da za su kawo mafita kan lamarin, sannan wasu jihohi irin su jihar Imo sun ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa Naira 40,000 domin rage raɗaɗin. Gwamnatin NNPP a Kano ba ta yi wata hoɓɓasa ba. A shekarar 2017, lokacin da gwamnatin tarayya ke tattaunawa da ƙungiyoyin ƙwadago kan mafi ƙarancin albashi na Naira 30,000, gwamnatin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta samar da mafi ƙarancin albashi na Naira 36,000, inda gwamnatin Gandujen ta zama ɗaya daga cikin gwamnatocin da suka amince da mafi ƙarancin albashi wanda ya wuce na gwamnatin tarayya. Ganduje ya ɗora alhakin rashin ƙwarewa da rashin fahimta a matsayin babban dalilin da ya sa gwamnatin take yin kwan-gaba kwan-baya da katobara wajen fitar da kalamanta. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.